Na biyu kenan da na shiga addinin Musulunci. A sai ban shiga Musulunci ba, na shiga Tijaniya ne. Ina gidan Sheikh Sani Kafanga. Kaga idan Sheikh Ibrahim Kaulaha ko da yaushe ya zo Kano, a gidan mu yake sauka. Ina gidan Sheikh Kaulaha, I mean Sheikh Sani Kafanga, sirikina ne, matana na farko 'yar shi ne. To sai wata rana na ɓare lemu da abarba a cikin katon, ina saukowa da shi. Da aka gani lakadan, wato ina sauka daga gidan sama, daga birni ina sauka ƙasa da bawon lemu da bawon abarba a cikin katon. Musulmi an wani haka suka yayaga har katon ma aka cinye, wai ana neman albarkan Sheikh. Ruwan da ya yi wanka a cikin baf, sai na cire baf, na wanke baf, ruwan yana kwararawa a waje. Sai malam ya yi mun tsawa, wani shege ne ke zuba da wannan ruwa? Maza maza haka mutane suna shan ruwan, wai suna dattin wani da sabulu. Idan ko da yaushe ina sokowa, sai a dinga zuwa ana hannu da ni, don saboda ana zato na yi hannu da shi can, wanda ya yi hannu da shi ya samu aljanna. Don ni ma hannu da ni tun daga can ne ma sai ka ana mamasa hannuna saboda a yi hannu da ni. Sai na nazarin a zuciya na, haka addinin Musulunci mai yake? In bai domin tafiya na Iraq ba ne da ya san duka addinin Musulunci ba tsafta ciki. Ka ruwan wankan wani ma a sha a kai. Da daidare idan kafa ya doke, sai a ga mace ta shiga da ladabi, ba aka san kowa ne ba. Da ranan sai dinga yana musu addu'a, yana wa mata addu'a. Na karanci a cikin littattafan ƙananan fikihu, ko Ahalari ko Ismawi da sauran, ba yin sallah sai da alwala. Kuma wanda ya safi mace a hannun shi ya tabi jikin mace, to sai ya yi alwala, ko da tafin hannu ne, ko da tafin yasu ne, kai ko dan zaidan nan na hannun da inda ka safi mace da shi, sai ka yi alwala. Amma Sheikh Ibrahim zai safi mace yana musu addu'a, ya sariha Mr. Sarihina, ya gausu Mr. Gausina, ya mafarijin kalbin, sai kuma ya tashi mana sallah. To in bai domin na tafi Iraq ba ne, sai ni gani kai abin ba daidai, ba bambanci da wancan da wannan. To daga Iraq din, da ina Iraq, dawowa na daga can da Iraq din, sai na ga ya lailai addinin Musulunci a nan yake, wanda nake gani a can ba Musulunci ba ne. Muna na a zaune da shaka sai har zuwa 1978, sai na ji wani yana wa'azi a Jos, Sama'ila Idris. Da na ji wa'azinsa, ya ji wa'azinsa, ni ce eh, irin addinin kenan da nake gani a Iraq ya bambanta da irin na Nigeria. To shine kaga na yi addini guda uku kenan ko. Yau ina cikin Ahali Sunna, na yi addini huɗu a rayuwar nan. Allah ya sa mu tabbata cikin Musulunci.
Malam, ka ji amsa ka gamsashen bayani. Prof, Allah ya saka da lallai mun karu da abubuwa masu ɗimbin yawa ƙwarai da gaske, kuma ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ƙara wa rayuwarka albarka.
Amin, amin.
Allah ya ƙara jan kwananka.
Amin.
Kuma Allah ya ƙare ka da lafiya. Wata magana da ka faɗi a can baya, ban sani ba tana nan cikin littafin nan, maganar tafi wadda ka ba da reference a cikin Bible.
Ina cikin wannan ne, da cikin babban.
A cikin babban.
Eh.
A cikin, to shi kenan, insha Allah. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Jama'a masu kallo da sauraron mu na kusa da na nesa, muna godiya. Allah maɗaukakin sarki ya sakawa Professor Dauda Ojobi a madadin ɗalibai na makarantar Darul Hadith. Bari in ɗan yi wani fashin.